Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabi wa sallim. A yayin da hukumar 'yan sanda ta jihar Bauchi ta ayyana Dr. Idris Dutsen Tanshi a matsayin wanted, ma'ana dai wanda ake nema ruwa a jallo, sakamakon neman da kotu ta yi da ya zo ya gurfana a gabanta, Dr. Idris Dutsen Tanshi bai je ba, wanda ta kai ga a yanzu haka Dr. Idris Dutsen Tanshi ya bar garin Bauchi, ba a san inda yake ba. A yanzu haka dai Dr. Idris ya fito ya aika zazzafan saƙo zuwa ga malaman Najeriya game da dalilin da ya sa malaman Najeriya suka yi shiru har aka ayyana shi a matsayin wanted, amma ba su ce komai ba, sun ƙi su shiga lamarin, sun ƙi su taimaka mai akan haka. Duk da cewa Dr. Idris Dutsen Tanshi bai nemi a taimaka masa ba, ya ce da Allah ya dogara, amma dai malaman Najeriya sun yi shiru, inda ya tabbatar da cewa da akwai ma hannun da yawa daga cikin wasu daga cikin malaman a abin da aka yi mai. Yanzu haka Dr. Idris Dutsen Tanshi ya bayyana cewa su ma malaman Najeriya su tsammaci ko kuma su jira su ma abin da zai same su nan gaba dangane da wannan abin da suka yi masa, suka yi shiru da sauransu. Ga dai Dr. Idris Dutsen Tanshi a ji magana daga bakinsa.
Ruwa a jallo kawai jira, jira ake lokaci yayi. Haka ba wani abun damuwa cikin wannan, sai dai malaman Najeriya waɗanda suka goyi bayan abin da ake yi ɗin nan, suka rura wutan wannan fitina, to ku saurari jarraban da ta zo muku. Allah dai jarrabe ku. An yi wa ɗan uwanku mai karantarwa wulaƙancin da ba taɓa yi wa wani Kirista ba ko wani malami akan saboda siyasa. Har ma wasunku suna jin daɗi, wasunku masu suka zuga aka yi haka saboda ƙila an taɓa mayar musu da raddi, ko an soki ƙungiyarsu, ko an soki mazhabarsu, ko an soki ɗariƙarsu, yasa suke kallon abin da aka yi ya musu daidai. To ku jira naku. Allah baya bacci, kai baya ma gyangyaɗi balle bacci. Ku jira, ku jira abin da zai biyo baya. Ai kowa ya ga lokacin bayan kashe Malam Jafar da kashe Malam Jafar shine ce wannan musibin ta zo ta addabe mu. Tun lokacin ba a samu zaman lafiya ba, sai ga wannan musiba ba gama da ita ba, wannan ta bullo, ba gama da wannan ba, wannan ta bullo. To ku saurara, Allah ba azzalumi ba ne. Yawwa, Allah ba azzalumi ba ne. Mun san akwai 'yan ta'adda da yawa wanda suke kashe mutane, an san su, ba wanda aka sa sunansa aka ce wanted sai mai karantarwa saboda siyasa, ana so a kau da shi, ana so a rufe bakinsa, aka masa wannan walakanci. Kuma kuka ja ni ba ma cewa ne ku fa taimake ni ba fa, ku daina sa baki ne. Illa tansaruhu faqad nasaruhu Allah. In ba ku taimake ni ba, Allah zai taimake ni. Ni ba cewa nake ku ba taimake ni ba fa, cewa nake alal aqalla ku daina zuga gwamnati, ku ja baki ku shiru, a bar mu Allah al'amarin. To amma ni ba ku taimaka mun ba, kuma kun zo kuna zuga gwamnati. Abun bakin ciki, har masu kiran kansu Ahlus Sunna, duk mun sani. To ku jira, jarrabawa tana zuwa. Ku saurara, insha Allah da ku ga jarraba tun a nan duniya kafin a je wurin Allah. Amma ni dai Allah ya tawakkaltu, ga Allah na dogara. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah, kai kaɗai muke bauta ma, kuma kai kaɗai muke neman taimako. Kuma wannan hali da nake ciki, ba mai fitar da ni duk duniyar nan sai Allah, shine kaɗai zai fitar da ni. Yawwa, su kuma masu kulla waɗannan abu su jira nasu. Dama ce ai, dama kuma tana kubcewa. It's an opportunity. Dama suka samu, daman kuma ta kubce. Yawwa, ni na ga irin waɗannan abubuwa ba ɗaya ba biyu ba. Akwai police commissioner da aka saka shi mun walakanci. Alhamdulillahi, gwamnan da ya sa shi mun walakanci, shi ya walakanta shi kafin ya bar aiki. Shi ya sani ai, yana nan da ransa yana jina. Shi ya sa shi ya kama ne ya sa aka yi ni kurkuku. To kafin ya tafi da sai da gwamnan ya zazzage shi, kuma yana da labari komai a gaban ɗalibi na akai. To alhamdulillahi, sai an je wurin Allah. Yawwa, yanzu a saka ku ku walakanta ni, ku ci mun mutunci, to ku jira na kuna zuwa. In dai ɗan adam ne, to ai shikenan. Yawa, in dai ɗan adam ne shikenan. Saboda haka nan ni ina ƙarfafa muku gwiwa ɗalibai na, ina kuma ba ku haƙuri, don Allah, don Allah, don Allah, ku yi haƙuri, kada hankalin kowa ya tashi dan an sa ana nema na.
Ai wanda ake neman sa bisa yayi wani laifi shine abun kunya, amma kowa ya san zalunci aka yi maka, shi ma wanda yake ya san zalunci yake yi, to kuma to me a ciki? Ai alhamdulillah, kowa ya san matsalar nan, ya san yadda ta faru daga farkonta har zuwa yanzu, ya sani. A bayan dab da za a kai min hari gidana, an sake gwamnati ta saka an shigar da sabon ƙara fil a magistrate court, bayan wancan take a shari'a court din wadda a kanta ne alkalin ya bada bench warrant a kama ni. Bayan kuma mun yi ƙara zuwa court of appeal, sai gashi sun sake sabon shigar da ƙara zuwa magistrate court 4 a Bauchi. Aka kawo takarda, ba a same ni ba balle a bani. Bayan da aka kai mu wannan hari, aka tabbatar da bayana nan, sai aka je aka manna wannan takarda din ta zaman wadda za a yi zaman ne a ta farko da suka saka ba same ni ba, a za a yi ta ne a ranar 24 ko 22 ga watan Januwari da ya wuce, to ba a same ni ba. To shine aka je aka yi substitute service, aka manna a jikin gidana. Da aka manna a cikin gidana, ni kuma bana nan, akan cewa washe gari shekaran jiya kenan da ya wuce, cewa in zo kotun kawo kaina. To da ba a ganni ba, sai lauyoyin gwamnati suka roƙi alƙalin cewan to tunda an zo ba a same ni ba, kuma an rubuta takarda ban zo da kaina ba, to a ba da umarni ma DSS da police commissioner da civil defense da wane ne da wane ne cewa in zama wanted a kamo ni. Shine alkali kuma an samu su yi granting abin da suke so. To kun ji dalilin da yasa kenan aka shigar da wannan takarda ta wanted. Kuma karan da aka shigar shi wancan din ne dai, cewan a wancan aka yi gini aka yi, da aka canja aka mai da shi public disturbance. Public disturbance, wane disturbing a Bauchi? A wace anguwa? Wa ma ya damu da abin da ake yi? Wane disturbing? Wane yi? Wane daga mu hankali? Wane daga mu hankali? Wannan duk sharri ne irin nasu, kuma kowa zai girbi abin da yake shukawa. Wa man ya'mal misqala dharratin khairan yara, wa man ya'mal misqala dharratin shar. Duk abin da kai sai ka gani kuma da saka maka. Saboda haka ni dai nayi wannan audio ne da in ba ku hakuri, don Allah kada hankalin ku ya tashi. Ni hankali na a kwance yake, ni na san wannan jarrabawa ce za ta zo ta wuce. Yau ma yawmun laka wa yawmun alaika. Yau in ranan ka ne, gobe ba taka bace. Yau in kana kujera, gobe ba kanta kake ba. Yawwa, wata rana sai labari. Gwamnoni nawa aka yi, shugabannin ƙasa nawa aka yi, duk sun wuce, kuma haihata ba za su dawo ba. Kuma abin da duk suka yi za a tambaye su, yana nan a rubuce a wurin Allah. Mala'iku sun rubuta duk abin da ka yi, to me a ciki kuma? Don Allah ina ba ku haƙuri, don Allah ku yi haƙuri, kada wani hankalinsa ya tashi, ba komai. Yawwa, ba abin da zai same ni sai abin da Allah ya rubuta mini, kuma abin da Allah ya rubuta mini zai same ni, ban isa in kauce masa ba, kuma wani bai isa ya hana ya je gare ni ba. Kuma duk abin da Allah bai nufa ya same ni ba, ba wanda isa ya sa ya same ni. Wannan shine imanin mu ga Allah. Mun samu Allah, mun rasa Allah, alai tawakkalna. Yawwa, haka nan ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ba komai. Yawwa, wannan ma wata ɗaukaka ce wurin Allah, wallahi wata ɗaukaka ce da ta zo mini. A ce wai har a saka wanted, ba fashi kai ba, ba sata kai ba, ba wani ka kashe ba, ba kuɗin wani ka ɗiba ba, haka kawai dan siyasa. Da aka ce wai na zagi annabi ne, aka zo aka wanke ni, aka ce ban zagi annabi ba, kawai public disturbance ne, ta da hankalin mutane ne. Hankalin wa na tayar? Hankalin wa na tayar? Alhamdulillahi, mun gode ma Allah. Ni ba dan ta'adda bane, ban taba kuma koyar da ta'addanci ba, ban kashe kowa ba. Ni a rayuwana ban taba kashe kowa ba, ban kuma ta sa aka kashe kowa ba. Yawwa, amma ni na san duk wanda ya sa aka kashe ni, shi din ma zai mutu. Wannan ko ba daɗe ko ba jima, ba wanda ba zai mutu ba. Yawwa, in ka sa aka kashe ni yau, kai ma ta yi ka mutu yau. Mutuwan tana nan tana jiran ka. Yawwa, ai na faɗi kissan Sa'id ibn Jubair lokacin da Hajjaj bin Yusuf ya kashe shi, ya yanka shi, yana kashe shi ma Allah ɗauki kwanansa. Ba ma Hajjaj Yusuf din ne ya kashe shi ba. To wanda ya mutu zai kashe wani? Ai ba Muhammad ba, ba Hajjaj bin Yusuf ne ya kashe shi ba, Allah ne ya kashe shi. Allah ne kuma yake kashe mutum, ko da lafiya ko ba lafiya, ko mutum ya so ko ya ki, iya kwanaki na kaɗewa ba zai tsallaka masa ba. Don haka ina maimaita, ina sake maimaita, don Allah ku yi haƙuri. Ba ruwan ku wannan, ku yi haƙuri, ku je ku yi ta addu'a kawai. Allah ne ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah ne alƙawari ce ku roƙe ni dan amsa, kuma ana ci gaba da addu'a, ci gaba da yi. Ai nace muku, in kaga an jarrabe ka, sai Allah yana son ka. Wallahi duk wanda ake jarraba shi yau daban na gobe bai na jibto, Allah yana son sa ne. Haka manzo Allah ya faɗa. In Allah yana son bawa sai ya jarrabe shi, wannan jarraba sai ta zanto kurakuransa da yake yi sai ya zama kafara gare shi wannan jarrabawan da aka yi. In ban in ran manzo Allah ya ce in ranka ya ɓaci kafara ne, in ka taka kaya Kafara ne. In wani abu ya soke ka, kafara ne. Duk wannan ana kankare maka zunubinka ne. Amma wanda Allah bai so sai yi ta laifi, yayi ta laifi, duk abin da yake so yana samu. Ba a jarrabe shi ba balle a kankare masa zunubinsa, sai ya tashi je wurin Allah da full ɗin aikin da yi, sai ya tafi wuta. Saboda haka nan jarrabawa ne, kar ku ɗauka a wanda abu ne ba ku, a'a, manzo Allah ya faɗa. Yace annabawa suka fi samun jarrabawa, duk wata musiba daga annabawa ne, daga su kuma sai wanda suka fi takawa, suka fi tsoron Allah, haka abin yake saukowa daga wani sai wani, daga wani sai wani, gwargwadon takawanka gwargwadon jarrabawanka. Yawwa, yau ko da'awa kake yi ka ji shiru, ba a tsangwamanka, ba a zaginka, ba a ci maka mutunci, to ka koma baya ka duba an yi karantar wani irin ta annabawa kake, irin ta manzon Allah kake. Domin duk hikimanka da fasahanka da iya haƙurinka baka kai manzon Allah ba, to ba a bar shi ba, ba a bar shi ba, sai da ya zama wanted a Makka, sai da ya zama wanted, aka sa raƙumi 100, aka sa raƙumi 100, wanda ya zo da shi za a bashi. Sai da manzon Allah ya zama wanted a Makka. Musa ma sai da ya zama wanted a Masar, aka bi shi, sai da ya zama wanted. Haka nan wala duk abin da yake samu na ba wani abu wanda yake bako, da haka ku yi haƙuri. Yawwa, ku yi haƙuri, ba wani abin da yake bako. Yawwa, ku yi haƙuri. Wannan shine gaskiyar magana, ku yi haƙuri. Ni ku nake ba ku haƙuri, ni kan cikin haƙuri nake. Yawwa, na san ba abin da zai same ni sai abin da Allah ya rubuta. Yawwa, kullun yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana, Allah shine majibincin mu. Yawwa, ku yi haƙuri. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum.
Malamin addinin Musuluncin nan, malamin Wahabiyya Dr. Idris Dutsen Tanshi aka saurara a yayin da ya aika zazzafan saƙo zuwa ga malaman Najeriya, inda ya ce malaman Najeriya su jira abin da zai faru da su ma zai same su sakamakon shiru da suka yi, inda kuma ya zargi wasu da sa hannunsa abin da aka yi masa da sauran maganganu dai da aka ji, zafafan maganganu da Dr. Idris ya fito ya saki a kan malamai. Shin al'umma a nan me kuke gani a game da maganar Dr. Idris? Me za ku iya cewa a kan wannan saƙo kuma da yanzu Dr. Idris Dutsen Tanshi ya fito ya faɗa bayan ayyana shi a matsayin wanted da 'yan sandan jihar Bauchi suka yi? Allah ya kyauta. A zamo tare da mu a tashar nan ta Tazkiya TV don kawo muku karatuttukan malamai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.